Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan uwa, shin ka san me za ka aikata wanda Allah zai gafarta zunubanka duka? Biyo ni dan ka ji menene abin da za ka yi wanda Allah zai gafarta zunubanka duka. A cikin wani hadisi wanda aka ruwaita daga Abdullahi dan Abbas, wanda Hakim da Ibn Majah da Turmizi da Abu Nu'aymin duk sun ruwaita. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da amminsa Abbasu, ya amma, bana baka wani abu wanda in ka aikata shi Allah zai gafarta zunubanka duka, manyansu da ƙananansu, na farkonsu da na ƙarshensu, sababbinsu da tsofaffinsu, na ɓoyensu da na filinsu, wanda aka yi ana sani da wanda aka yi akan kuskure, shine salatu tasbihi. To ya ake yin salatu tasbihi? Salatu tasbihi, dan uwa, wato sallah ce ta nafila. Kamar yadda ka sani ana yin sallar nafila, ka san cewa ba a yi ba sallar nafila iqama, kawai ana shiga ne a ce Allahu akbar. To in ka yi kabbara, kai alwala, kai kabbara, to za ka karanta Fatiha da sura. In ka karanta Fatiha da sura, kafin ka yi ruku'i sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15, sai ka yi ruku'i. Idan ka yi ruku'i sai ka karanta 10. Idan ka ɗago daga ruku'i kafin ka tafi sujada sai ka yi 10. Idan ka yi sujada, a cikin sujadar ma sai ka yi 10. In ka taso ka zauna sai ka ƙara cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. In ka koma sujada sai ka yi 10. To in ka taso, yan uwa, yana da buƙata a natsu sosai. In ka taso ba miƙewa za ka yi ba, za ka ƙara zama ne sai ka ƙara karanta 10. To ka yi guda ɗaya kenan. Haka za ka yi su huɗu. Ba a yi mata wato zaman tahiya na tsakiya, gaba ɗaya ake yi. A ta ƙarshen idan ka gama tasbihin, to sai ka yi tahiya, sai ka yi sallama, shi kenan har ka yi abin da Allah zai gafarta zunubanka dukkansu a mataki 10. Dan uwa, a yaɗa wannan al'amari, a koya wa kowa da kowa, iyaye da mata da 'ya'ya da abokanai da almajirai, da mu burinmu kowa ya samu rahama. Allah ya saka wa Annabi Muhammadu da alkhairi. Assalamu alaikum.